Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General da 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da nagari na kuwa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta Kano mai albarka, da aiki kafada da kafada tare da sauran al'umma. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matashi da kuke gani, idan za ku iya tunawa, wato ranar 20 ga watan uku na wannan shekara ta 2022, an yi mana wani kira na gaggawa akan cewa an ga wani yaro, wato almajiri, an cire masa ido kuma jini yana zuba. Wannan ba rahoto ne mai daɗi ba. Bayan samun wani rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ita da dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sheka, wato CSP Alfa Muhammad, tare da basu umarnin lalle lalle a garzaya a je wannan wuri, wanda aka je wannan wuri a unguwar Sheka, aka ɗauko wannan yaro da idansa na ɓangaren dama, wato alamun an cire shi, sannan jini yana zuba. Sun garzaya da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda wato daga nan aka kwantar da shi. To, a cikin ikon Allah, wato jiya ranar 29 ga wannan wata na uku, aka kai ga nasarar kama wannan matashi da kuke gani, wato da taimakon 'yan kwamiti na wannan unguwa. Haka zalika, bayan an kama shi, ya tabbatar mana da cewa shi ne fa ya sa wuƙa ya cire idon wannan yaro, sannan kuma wata ce ta sa shi, ta ce ya kawo wannan ido za a yi masa wato laya ta ɓata da wannan ido. To, gashi dai an ce waƙa baki mai ita. Gashi dai yanzu dai za ku ji daga misali bakin shi yaron. Tashi kai, tashi tsaye. To, ba mu labari, me ya faru da kai?
Eh?
Me ya faru da kai?
Ni ba abin da masa, kawai ina bakin Ba abin da masa, ina bakin titi ne ya ce zai aike ni.
Da ƙarfi.
Ni ne na je, ni ya ji can bakin jeji, ni ne wai ya je ya cire min ido.
Me ya ce zai baka?
Abinci ya ce zai bani.
Daga kan muga dan daga kan. To, kun gani dai. To, gashi dai wanda ake zargi zai mana bayanin wato duk abubuwan da suka faru. A kana ji na? Kana ji na? Yi min magana da ƙarfi. Kana ji? Tashi tsaye. A waye wancan a zaune?
Malam Hassan ne babana.
Wannan na?
Babana ne.
Babanka ne? To, ba mu labari, me sunanka?
Isa.
Isawa?
Hassan.
Shekarunka nawa?
17.
Da ƙarfi mana.
17.
A ina kake da zama?
Dan tsinke layi Rima Hamza.
To, a ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labari me kai a kawo kana?
Wani na kwakwalewa ido.
Ina yake?
Gashi nan.
To, ba mu labari tun farko ya aka yi.
Tun farko yadda aka yi.
Da ƙarfi mana.
Hauwa ce ta ce in kawo, za ta haɗa min laya ɓata.
Na?
Saboda tsaron da muke shiga jeji aikin gawayi.
To, ya aka yi har ka santa kuma ka ce ta je ta haɗa maka?
Jikanta ne ya ce in je wajenta.
Ya ce me?
Ya ce in je wajenta tana bayarwa.
Kai kuma sai kai yaya?
Ni kuma da na je wajenta, ɗaya ne ya ce in dai bata ban ba bata niyya ba. Ni kuma da na je wajenta ta ce za ta ba.
To, sai ta ce a yi me?
Sai ta ce amma sai da idon mutum, kuma idon mutum yana da wahala, sai da hanya ko kuma mutum mai kuɗi ne shi ne zai samu.
Ina jin ka, sai kai yaya kai kuma?
Ni kuma ita ce mun in samu sai ta haɗa mu. Ni kuma to da na je na samu da na kawo.
Ba mu labarin yadda ka samu ɗin.
Shi yaron a bakin titi na gan shi. Sai na je na kirawo shi, na ce ya zo mu je nan ƙasar Rima Hamza, zai mana aiki, za mu ba shi abinci, zai ɗebo ruwa. Ta shi ne sai na ja shi can tsallaken jima. A nan ne na cire mai idon.
Da me ka cire idon?
Da wuƙa.
To, ya kai da hannayensa?
Daure su ne.
Da me ka daure?
Da tsumma.
To, kai wa ya ce maka ka je gunta tana ba da larbata?
Shi jikan nata ne.
Ina yake?
Gashi nan.
To, matso kai ma. Kalli can baya, juya bayanka. A gaya mana me sunanka?
Sani Abdulrahman.
To, ba mu labari, ka san wannan?
Eh, na
Da ƙarfi za ka yi magana. Me ya haɗa ku da shi?
Haka ya ce min yanzu a ina yake ganin zai iya samun layar ɓata. Shi ne na ce mai ka je ka duba duk wanda yake ba da maganin gargajiya, wataƙila a samu. Ya ce kamar wa? Na ce ka je wajen Hauwa ka ji ko za a samu.
Wajen wa?
Hauwa.
Ina take?
To.
Shi ne sai ya je, tun da ya je bai ce min yacce suka, bai gaya min yacce suka yi da ita ba.
To dama ka san shi ne?
Eh, da na san shi.
Ya kuke da shi?
Abokina ne.
Waye wancan a gefenka? Ga can.
Babana ne.
To zauna. A kana ji na? Ya kai da idan bayan ka ciro idan?
Ita na je na kai mata, sai ta ce to in ba da 500 a yi kaɗin makauniya. To ni kuma a lokacin ban da kuɗi, sai na ce mata na samu. Ta ce in je in yi masa ajiya mai kyau. Ni kuma ban san yacce zan ajiye shi ba, na samu tsumma na sa a cikin ruwa. To kwana 4 na samu 500 ɗin nan ɗauko in kawo mata, yana taron ma ya da gargaje ya bi ruwa.
Me ya da gargaje?
Ruwan shi idon.
A me ka sa shi lokacin da ka ciro shi?
A cikin da na naɗe shi a tsumma sai na sa shi a jarka.
A jarka?
Eh.
Wace irin jarka?
Jarka dai karama haka ta lemu.
To kai ya kake jin wannan abin da ka aikata? Me yasa kake neman layar bata?
Saboda daman ta ce za ta ban maganin tsari, to da na mata bayanin yanda jejin yake shine ta yi.
Wane jeji ne?
Jejin Bauchi.
Me kuke a can?
Aikin ɗebo gawayi muke.
To kafin wannan lokacin ka taɓa zuwa gunta neman magani?
A'a.
To. A me sunan ki? Ki mana magana da ƙarfi.
Furera, Sayyada Furera.
Na'am?
Sayyada Furera.
Shekarun ki nawa?
100.
100? To kin ji abin da ya faɗa?
Ƙarya ike mu.
Na'am?
Ƙarya ike mu.
To ya aka yi?
Na ba shi magani na sanyi da ice kakarsa tana bayarwa, na bashi ƙurarraji ne ya fito ma a bakinsa da jikinsa, na bashi. Abin da na sani kenan, shi ma abin da ya sani kenan. Amma wajen langa ido bai sani ba shi wancan. Bai sani ba. Ni ma kuma ban sani ba. Abin da na sani kenan na ba a yanzu ma in ka je gurin ɗakin uwarsa zaka ga maganin a jiki.
To maganar wannan ido da ya ce wai kin ce a nemo zaki ba.
babu Ruwana, ni ban san wannan zance ba. Ya jikoki na wajen 50 ne, in kwakuli nasu mana. In kwakuli nasu mana, zan tura shi kwakulo.
To shi wancan na farkon da ya magana ya kuke da shi wancan na farkon?
Wanne? Jika na ne.
Wancan ɗayan jikan ki ne?
Jika na ne.
To ai kin ji kuma shi ya tura ya gaya masa cewa kina bada.
ai ta Ito ai gani eh an baiwa dan uwansa, shi ma ya sha da kuralajin suka fito, Allah ya bada ahuwa. Shi ne.
To ai kin ji dai su maganar layar bata aka ce a zo wurin ki.
A'a, ba bai masa zancen layar bata ba, ko ya maka zancen layar bata?
Kin kai shekara nawa kina bada irin wannan taimako?
Wannan na kai shekara kun 20 ma.
Wani irin maganin nuka ke kike bayarwa?
Da na shawara, ina kamun kai, ina kamun haƙarƙari. In ba su idan mutum ma ina ba shi.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji dai wannan matashin ya faɗa, yanzu haka dai yana babbar hedikwatar 'yan sanda da ke nan Bompai. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da sunan, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Saboda haka al'umma ana kula sosai, ana kiyayewa, musamman in an ga mutane da ƙananan yara sun ja su za su yi wasu wurare da su, a sa ido. Duk wani motsi ko hanzari da aka gani ba a yarda da shi ba, a yi ƙoƙari wato a sanar da 'yan sanda ko kuma a tare mutane a tambaye su. Kaga wannan da zai aikata wannan aika-aika, sai da ya ɗauki yaron wato daga inda mutane suke kai shi wani guri daban ya ɗaure shi, sannan ya sa wuƙa saboda rashin imani wato ya ciro idan. To Allah dai ya bashi lafiya kuma Allah ya sauke. Sannan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kare mu daga wato sharrin su. Muna amfani da wannan dama mu sanar da al'ummar jihar Kano akan cewa kamar yadda kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya ba da umarni, ba wai daga kafa, duk wanda ya ce a jihar Kano ba za a zauna lafiya ba, to ba za mu taɓa bashi ya zauna lafiya ba. Duk kuma ba su san cewa suna so su ga ba ma ci gaba wannan aikin, to Allah ya fi su. Kuma insha Allah ko me suke da shi, ko me suke faɗa akan mu, za mu ci gaba da aiki, ba za mu kalli ko abu, aikin za mu sa insha Allah. Kuma addu'o'inku a kowane lokaci suna tasiri, kuma Allah yana ba mu sa akan irin waɗannan mutane. Mun gode, mun gode, mun gode.